Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da warhaka. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda muke lafiya. Ya Allah, Ubangiji Allah, dukkan al'amuranmu Allah ka shige mana gaba. Matsi da asara Allah ka kiyaye mu, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dukkanin abin ƙi Allah ka kare mu. ‘Yan uwa, yau ma mun zo muku da wani sirri, shi kuma wannan sirri yadda ake yin sa. To, ga shi nan dai kamar dai yadda muke gaya muku ne, muka ce za mu ta kawo muku abubuwa ga shi nan kala-kala daban-daban. Insha Allahu za mu ta saki muku su. To amma kar mutum ya ji ko bai ji an ambaci wani abu nasa ba wanda yake muradi, sabida wato muna abun ne da sannu-sannu. Shi ne ma muke sa lambar wayarmu. In case ko da mutum bai ji mun faɗi abin da yake tattare da shi ba, zai iya tambayar mu, in muna da shi za mu iya ba shi da shauransu. To shi ne dai yau ma dai muka kawo muku wannan. Shi wannan yadda ake yin sa, ga shi nan dai, wannan dai sakandami ne. Ga shi nan kamar yadda kuka gani a hakan ɗin nan, a haka ake rubuta shi. Shi rubutun yadda ake yin sa, ana rubuta shi ne a hannu, a hannun dama. Misali, ko kana da majinyaci a gida ko a wani wajen, ko wani ɗan uwanka ko wani dai wanda kake kusanci da shi. Amma dai ya zamanto wanda kake kusanci ɗin da shi kamar zai fi. To shi wannan yadda ake yin wannan hatimin, ai wannan saƙandamin, ana rubuta shi ne a hannun dama. Misali, in aka rubuta shi a hannun dama, to mutum ka san akwai jinyar da za ta jima a jikin mutum. Yana jimawa ana ta ɓadda kuɗi da shauransu duk dai ga shi nan. A ga dai abu dai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To gaskiya shi ne muka kawo muku wannan sabida wato misali a daina shan wani wahala da shauransu. In ma mutum zai tashi, to wallahi za ka gane. In ma ba zai tashi ba, za ka gane. To yadda ake yin sa, misali kamar yadda na gaya muku a baya, a hannun dama ake rubuta shi wannan sakandami. In aka rubuta shi a hannun dama, to sai ka je ka wajen marar lafiya. In ka je ka wajen marar lafiya, ka je ku yi ido huɗu da shi. In ka je kuka yi ido huɗu da shi marar lafiyan, to wallahi kana zuwa in har zai tashi ma, to kana zuwa in dai kuka iya, amma fa sai kun yi ido huɗu da shi da wannan rubutun a hannunka. In kuka yi ido huɗu da wannan rubutun a hannunka, kana zuwa wajensa in zai tashi ma, to in Allah ya so ya yarda murmushi zai kama yi in ya gan ka. In har ba zai tashi ba, kana zuwa kawai zai kama kuka. Hawaye kawai zai kama. Kana zuwa in dai misali kun yi ido huɗu da shi, wannan rubutun da ka yi a hannunka yana nan a hannunka, a riƙe a hannunka, ka je ku yi ido huɗu da shi. To kana zuwa in zai tashi zai kama murmushi. In kuma ba zai tashi ba, to wallahi kuka zai kama yi. To don sabida haka shi ne muka kawo muku shi, ga shi nan a jarraba shi ma a gani. Sabida za ka ga ana ta kashe kuɗi da shauransu, a je wajen wannan, a je wajen wannan, a karɓo wannan magani, a karɓo wannan magani. Duk sai ka ga to ashe jinyar daman ta ajali ce. Allah ya riga ya ƙaddara wannan maganin da ake ta karɓowa, to sai dai kawai a karɓo don cikon umarni da shauransu. To shi ne muka ce ba mu kawo muku wannan domin ku amfana da shi, ko ba haka ba, domin ku amfana da shi. Shi ne muka ce ba mu kawo muku shi. Dukkanin ‘yan uwa da abokanan arziki kowa ya haɗu Wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka, a yi amfani da shi, mu ma ka ga ai mun ƙaru. Mun ƙaru sosai. Kuma kamar da muka gaya muku ne a baya, duk abin da ka yi na alkhairi da shi, to insha Allahu muna da lada a ciki. Abin da ka yi na sharri kuma, duk da ma mun ja ma kunne, to fa dole ne fa duk da ma mun ja ma kunnen dole ne mu ma muna da kamasho a ciki. To amma mu fa ba wai haka muka so ba. Eh, ba wai haka muka so ba. Tunda mu duk abin da za mu kawo a cikin gidan nan, dole sai mun yi bayani a kansa. In za ka yi shi, ka yi shi a kan gaskiyar lamari ko ba haka ba. Eh, to insha Allahu dai ga shi nan dai mun kawo muku shi kuma sai a jarraba a gani. Kuma kamar yadda muke ta gaya muku, za mu yi ta kawo muku abubuwa daban-daban, kala-kala. Duk wanda ma ya ji ba mu ambaci abin da yake damunsa ba, to insha Allahu, sabida abubuwan ne suna da yawa. Eh, ba dai kar mu cika ku da surutu ba, mu bar ku haka. A huta lafiya. Allah ya biya mana buƙatun mu alkhairi. Duk wanda suka Allah ka biya musu buƙatunsu na alkhairi.